Tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Kabiru Gaya ya fito ya bayyana dalilin da ya sa aka hango shi tare da Sanata Barau Jibrin Maliya da Sanata Rufa'i Hanga a wurin Bola Tinubu. Ya bayyana cewa shugaban APC Nentawe Yilwatda da tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje sun kai masa ziyara a gidansa kafin ya zauna da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Tsohon gwamnan da aka kafa jam'iyyar APC da su ya bayyana abubuwan da ya shaidawa Bola Ahmed Tinubu game da watsi da aka yi da su bayan an ci zaɓe. Kabiru Gaya, tsohon gwamnan Kano kuma jigo a jam'iyyar NDC, ya bayyana cewa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Nentawe Yilwatda ya kai masa ziyara a gidansa domin neman ya sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC. A cewarsa, Yilwatda ya shaida masa cewa daga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu har zuwa sauran manyan shugabannin APC babu wanda bai san da shi ba. A hirar da ya yi, Sanata Kabiru Gaya ya ƙara da cewa bayan wannan ziyara ce tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya je gidansa domin ci gaba da tattaunawa kan batun komawarsa jam'iyyar APC. A hirar, Sanata Kabiru Gaya ya tuna yadda aka kafa jam'iyyar APC, yana mai cewa yana cikin waɗanda suka assasa tare da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Kabiru Gaya ya ce, "To da farko dai mun je a kan maganar ita jam'iyyar APC, da ni aka kafa jam'iyyar APC, da ni da shugaba Tinubu duk muna mambobi, shi ne shugaban kwamitinmu na zaɓar alamar jam'iyya." Ya ce sun yi doguwar tattaunawa kafin daga bisani aka amince da alamar tsintsiya ta zama shaidar jam'iyyar da ta karɓe mulki a ƙasar nan. Mun yi musu kala-kala har aka zo aka samu tsintsiya, muka kafa jam'iyya, aka yi zaɓe, muka ci zaɓe. Ya ce bayan Ganduje ya bar gidansa, daga baya aka kira shi daga ofishin shugaban ƙasa inda aka gayyace shi ya je ganawa da Tinubu tare da Sanata Barau Jibrin da kuma Sanata Rufa'i Hanga. A cewarsa, a yayin ganawar ya shaidawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cewa su ne aka yi watsi da su, amma shugaban ƙasar ya musanta hakan. Kabiru Gaya ya bayyana cewa ba a tattauna da su kan wasu sharuɗa ko alƙawuran da za a cika musu idan suka koma jam'iyyar APC ba, sai dai ya ce Tinubu ya shaida musu cewa ya kamata su ci gaba da kasancewa cikin gwamnatin da suka taimaka wajen kafawa. Da aka tambaye shi abin da ya sa ya koma NDC, Kabiru Gaya ya ce matakin da ya ɗauka ya samo asali ne daga kishin ƙasa da kuma son yi wa al'umma hidima. A kalamansa, a halin yanzu wannan buƙata ta neman takarar sanata ai ta ƙare domin an gama zaɓen fitar da gwani, an fitar da 'yan takara, babu wani abu da ya rage. Sannan ya ƙara da cewa duk wata dama da jam'iyyar APC za ta bani domin ya taimaka wa jam'iyyar, a shirye yake ya karɓa ba tare da matsala ba. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.